Wuri ɗaya ne ba a koyi da liman, shine idan ya bar sunna ba a koyi da shi. Kai sai ka yi. Misali, ku zo sallah, ɗan gargajiya ne, ka bi shi sallah a gargajiyarsa, sai ya sake hannu, to kai ka riƙe. Ya yi sallama ɗaya, kai sai ka biyu. An zo walar dali ya yi dum, kai ka ce amin a fili. Ko gane mai kai a fili, ba ruwanka da gargajiyarsa. Ai ka masa karama da ka bi shi sallah.
Sai mai sai sallama ko? To sallama ka ga yadda ake yi. Sai ka juyar da fuskar ka dama, sannan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan ka juyar da fuskar ka hagu ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba wai haka ake assalamu alaikum haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ba haka ba. A'a, fuskar ka tana fuskanta alƙibla, sai kai haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka da assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ko kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga nau'i uku kenan. Ko kuma ka yi sallama ɗaya daidai ne, amma sallama ɗaya in za ka yi ta ba za ka juya ba, sai dai ka ɗan karkatar da fuskar ka kaɗan haka, ka ce assalamu alaikum, shikenan ya isar. Mutane su kiyaye, ba a cewa
Don kar ka je ka rudu. Don haka ba daidai ba ne ka je ka ɗauki littafi zaka koyi karatun shi da ka, sai ka samu wani malami ya maka jagoranci wanda ya san hadisi ko kuma wanda yake da ƙwarewa akan wannan littafi. In ba haka ba, kawai ka ce zaka je ka ɗauki Bulugul Maram ka karanta, har ma wai kai ka karantar, kai ka zama malamin hadisi kawai rana tsaka tasaddara littadris. To wallahi alazim ba abin da wannan zai ja mutane sai ga hallaka. Don haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu dama, assalamu alaikum wa rahmatullah hagu. Cikakken bayani ka karanta littafin Tamamul Minna na shi a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shafi na 171, da kuma littafin Irwa'ul Ghalil a cikin mujalladi na biyu, shafi na 320 daidai. Zaka ga cikakken bayani dangane da tabbatar da cewa sallama ainihin wato biyu din, to ta dama ce ake ƙara wa barakatuhu kawai, ita ma wani lokacin kamar yadda ka ji. Wa kana idza qala an yaminihi assalamu alaikum wa rahmatullah iqtasara ahyanan ala qawlihi an yasarihi assalamu alaikum. Annabi ya kasance wani lokacin idan ya ainihin ce assalamu alaikum wa rahmatullah dama da shi, to hagu kuma in ya zo wani lokacin sai takaito akan assalamu alaikum. Yanzu mun ji siga uku kenan wajen tahiya. Dama sai assalamu alaikum wa rahmatullah, hagu kuma sai ya ce assalamu alaikum, to siga uku kenan muka ji. Wannan hadisi al-Imam an-Nasa'i ya ruwaito shi, wa Ahmad da al-Imam Ahmad, wa Sarraj, al-Imam Sarraj shi ma ya ruwaito shi, wato a cikin littafin shi al-Musnad kenan, bi sanadin sahihin, da isnadi mai inganci. Wa ahyanan, wani lokacin kuma kana yusallimu taslimatan wahida, manzo Allah ya kasance kan yi sallama ɗaya wani lokacin ya ce assalamu alaikum tilqa'a wajhihi, sai ya yi ta saiti da fuskar shi a nan, ba sai ya kauce ya ainihin wato juyar da fuskar shi gaba ɗaya ta kalle ɓangaren dama da shi ba, sai dai ya milu ila shiqqil aymani shay'an, yakan dan juya ɓarin dama kaɗan au qalilan, ko kuma ɗan kaɗan. Ma'ana shay'an ɗin nan dama wata riwaya ce ta zo da wannan shay'an ɗin. To dama wannan ainihin wato nasba littaqlil, dan a nuna ɗan kanta ɗan kaɗan yakan ɗan juya fuskar shi tana fuskanta alƙibla haka, in ya tashi zai sallaman kwa ɗaya ce sai ɗan ya haka assalamu alaikum, sai tsaya akan haka. Shine aka ce shay'an, wato ɗan kaɗan haka, au qalilan. Gashi Ibnu Khuzaimah ya rawaito wannan hadisi, wal Baihaqi wa Diya'u fil Mukhtara wa Abdul Ghani, da kuma al Imam Abdul Ghani al Maqdisi fi Sunan, a cikin littafin shi ainihin As-Sunan, a cikin lambar takarda ta 243 a fuskar takarda ta farko, bi sanadin sahihin, da isnadi mai inganci. Wa Ahmad, al Imam Ahmad ma ya rawaito wannan hadisi, wa Tabarani, haka al Imam Tabarani fil Awsat, a cikin littafin shi al Awsat, a cikin takarda ta 32, fuskar takarda ta biyu, min zawa'idil mu'jamaini, wato daga cikin ƙarin ainihin da aka samu a cikin Mu'jamul Kabir da Mu'jamul Saghir. To ƙare-ƙaren hadisan da aka samu waɗanda babu su a cikin Mu'jamul Awsat, to anan ne aka samu wannan hadisin. Wato in ka ji malaman hadisi sun rubuta littafi sun sa mishi zawa'id ne, wa wanda ka fi gani ana yaɗawa a kasuwa shine zaka ga zawa'id na Ibnu Majah, wannan wanda malamin taka kuma sai ta haƙiƙin shi. Abinda malaman hadisi suke nufi da zawa'id shine malami ya zo ya dubi wasu littattafai sai ya ce to cikin littattafan nan bari ya ware guda ɗaya.
Kamar cikin waɗannan kutubul khamsa ko kutubul abin nan arba'a, Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, to sai ka ware Ibn Majah, sai ka ce to hadisan da Ibn Majah yake da su waɗanda waɗannan malamai Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i ba su da su, sai ka ware wuri guda sai ka tattara su, to sai ka sa zawa'id na Ibn Majah kenan, ƙarin hadisan da Ibn Majah yana da su Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i ba su da shi, shi ake nufi da zawa'id. To al-Imam Tabarani yana da littattafai guda uku shi kuma na hadisi. Akwai al-Mu'jamul Kabir, na sha yin bayani akan waɗannan littattafai nashi. Akwai al-Mu'jamul Awsat, akwai al-Mu'jamul Saghir. To sai aka ɗibo waɗannan mu'jam as-saghir da wannan mu'jamul kabir, hadisan da suke a ciki waɗanda babu a cikin al-awsat din. To shine sai ya ce ka duba ainihin wato Imam Tabarani ya rawaito wannan a cikin littafin shi al-Awsat, amma min zawaidil mu'jamaini, a cikin ainihin inda aka tattara ƙarin da waɗancan littattafai guda biyu suke da su wanda yake shi wannan guda ɗaya bai da shi. Wal Baihaqi, Baihaqi ma ya rawaito wannan hadisi, wal Hakim, Hakim ma ya rawaito shi, wa sahahu, kuma ya inganta shi, wa wafaqahu az-Zahabi, al-Imam az-Zahabi ya yi muwafaqa da ainihin Hakim akan inganta wannan hadisi. Wa Ibn al-Mulaqqin, haka nan ainihin Ibn al-Mulaqqin shi ma ya rawaito wannan hadisi a cikin littafin shi Khulasatul Badr al-Munir kenan, a cikin takarda ta 29, fuskar takarda ta farko. الشيخ العلامة المحدث الألباني يتي وهو مخرج في الإرواء. Wannan hadisi yana nan na fitar da shi a cikin littafin Irwa'ul.